Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 53.
Abin da ya kawo ta har wajen hannan wajen. Amna ta rintse idanuwanta saboda kanta ya sara. Ta dantse leɓenta ta sake saka idonta a cikin nasa. Da kai ta iya kankaro magana a baki. Kankaro magana a bakinta. Haruffan ba kaifi ta ce, duk yadda ta so yin tamkar bata ga Rauda ba, abin ya gagari idanuwanta da kuma bakinta. Duk yadda ta so sharewa ta nuna wajen mijinta ta zo, ta gaza hakan, har ta kasa ƙwanƙwasa harshenta tana duban Rauda. Ta manta abin da ya shiga tsakaninsu saboda kishin da ke ranta. Ta ce, "Me kike yi a nan da mijina?" Rauda ta sake zuba mata nata kallon. A zuciyarta kuwa tana ta maimaita addu'ar da ta koya wa kanta akan lamarin Amna, domin ta zauna ta yi wani dogon tunani don ta gano menene wutar tsanar da ke ruruwa a zuciyarta akan Amna. Me ta yi mata da zafi bayan zagin rashin kunyar da rashin tarbiyyar da ta nuna mata bata samu ba a gidansu. Ta gane daga su ɗin dai sai auren wannan bawa da ta gama yarda cewar shi ɗin gagarumin rikicin rayuwarta ne. Shi yasa ta zauna ta yi wa kanta shawarar insha Allah za ta koyi ɗauke kanta akan wannan matar, domin ba ta tunanin in har ta ce za ta ci gaba da biye mata ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Irin yadda idan ta riƙi wuyanta take ji a ranta ba ta so ta saki, kar wata rana aikin gangan ya kai ta aikata da na sani akan abin da yake natan ne halalinta, yasa ta ji zuciyarta na son ɗaukan zafi da shi. Bayan yanzu yanzu tamkar ta fito masa a mutum ta sanar masa labarin zuciyarta. A kallon nan da suke yi wa juna, a ranta babu abin da bata ayyana na tarin ƙaunarsa da muradin sanar masa ba. Cire kanta ta yi a kansu baki ɗaya bayan ta yi masu kallon tare, sannan ta juya da nufin tafiyarta. Ya jima da gane karatun yarinyar nan, ko da da harara ta yi shi, hakan ya sa ya kasa ƙyale ta ta tafin. Ya riƙo hannunta ya dawo da ita yana kallon Amna. A tausashe ce, "Amna, ya za ki faɗi magana irin wannan? Rauda fa matata ce, ko a ɗakina kika ganta ta zo ɗakin mijinta ne, balle nan ɗin ɗakinta ne fa." A tausashe ya yi maganar, amma sai da ya sa hawaye suka taru a cikin idanuwanta. Hannayensu ta bi da kallo, ta sake ɗora dubanta a kansa matarsa. Har faɗi yake yi wai wannan yarinyar mai faɗa kamar mahaukaciya ce matarsa. Ai wallahi ko za ta tafi tsirara sai ta raba auren nan nasu. Ai wannan ba sa'ar su bace. Ba sa'ar su jera bace ba ma, balle a ce su yi kishi banza da ita. Ita ma a dasashen sai dai tana wani ɗaga ido ta ce, "Magana nake so mu yi." Yusuf ya sake riƙo hannun Rauda da ke son janye ta ta tafi, don ba ta son abin da zai kuma haɗa ta da wannan mai uwa da uban. Salon a taɓa ta kaɗan ta tara wa mutane iyayenta. Ita kuwa da nata ba sa da duniya sai dai ta kalle su ko Allah ya sa Allah ke bada uwa da uba. Ita marainiyar ita ma ya bata masu hankali da tunanin makuwa. "Bismillah, ko mu ƙarasa mu zauna," ya faɗa a tausashe yana jan hannun Rauda ya nufi kujerarta. Baki buɗe Amna ta na kallon sa ta ce, "Sa, wai me yake faruwa? Ni duk kaina ya shiga duhu, menene zai haɗa ku haɗi irin wannan bayan abin da nake kyautata zaton ni da nake uwar gida ba a sauke min shi ba? Bayan wannan sirri ne fa. Sirri na ne zan yi a gaban wannan munafukar annamimiyar da bata da mutunci." Idan Rauda ta sake lumshewa, a natse ta kawar da kanta ƙasa-ƙasa ta ce, "Kar ki ja min zagi mana mijin Amna, sake ni in tafi please." Kallonta yayi yana jin tamkar zai rasa nutsuwarsa ta kamewar da yake ta yi don gudun yayi abin da za a ce bai kyauta ba. Sai ya ji haushinta da ta ce wai wani wai mijin Amna, wai shine mijin Amnar ma. Ita wannan ficiciyar yar me yasa ta iya neman bala'i ne? Me yasa take da son a yi bala'i ne? In ba don gudun a fita a ce ba Alƙur'an yau da ya ba su fili sun yi idan suka gama, ita kuwa wannan ya haɗe hannayenta ya yi mata hagu da dama da tsintsiya ƙwaya 100 a kafta kaftan abubuwan nan nata na baya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali don ya koya mata kiyaye harshenta a kansa. Kai, miƙewa ta ita ma ta sake shakar wani haushin ganin wulaƙancin yayi yawa. A zo har ɗakinta a raina mata hankali kuma ya kasa yi wa matarsa faɗa, lalle ma dan ta yi shiru ne za a nemi a wulaƙanta ta. Rai ɓace ta nufi inda Amna ke tsaye.
Ita kuwa tana ganin ta nufo ta. Ta zabura da sauri ta bi ta ɗayan hannun ta nufi inda yake zaune tana faɗin, wallahi kika sake kika kuma taɓa min jikina sai na kai ƙararki, mai faɗan mahaukata kawai. Yaushe rabon duniya da haɗewar jiki? Dan an gaya maka magana kirama mana, baki da baki ne sai dai ki taɓa min jiki. Rauda ta ɗage ƙugu tana kallon ta ta ce, kin ga ki taɓa min a ɗaki kawai, ko menene aike kika zo inda nake ko kike zagi na, ki fitar min ko ido na ya rufe na maki dukan mutuwa, dan ba tsoron ki nake ji ba, fita kawai. Murmushi yake yi a bayyane saboda yadda Amna ta ba zato da gudu ta zo wajensa ta tsaya, da abin da ta faɗa da wanda Rauda ta faɗa mata, amma taurin kai irin na Amna sai ta ja tsaki tana faɗin, ni ai na ga tsoron naki nake ji, sai ki mun dukan tunda uwata ce ke, ina nan ɗin gidan mijina ne, ina da damar zuwa inda na so a lokacin da na so in yi abin da nake so. Rauda ta gyaɗa kai tana kallon ta ta ce, ko? Oke, ina zuwa. Ta yi ciki da gudu tana cire hijabinta ta nufi wajen wayar cajar kwamfutar ta. Ta warwaro ta, ta cire ɗayan kan ta bar mai daɗin dukan, ta buɗe wajen kayanta ta warto dogon wando ta saka, ta saki zanin nata, sannan ta dawo a haukace tana faɗin, bari in nuna miki ban haife ki ba amma zan baki tarbiyya. Ganinsa zaune ya gyara zama ya sake harɗewa ya saka Rauda haɗiye sauran zancen tana leƙe-leƙe daga inda take. Ƙasa-ƙasa ta ce, ina take? Haɓa ya sake riƙewa yana kallonta. Alƙur'an bulala ce ta ɗauko za ta zane 'yar mutane. Wato ke labarin ki ƙara ɗaukaka yake yi yanzu, wannan 'yar haka take da rikici, tana inda kika ajiye ta, ke kuma ki koma min ciki ko in zo in mayar da ke. Ya ba ta amsa yana miƙewa tsaye. Da sauri ta bi tsayinta da kallo, ta juya tana faɗin, tarayya za ku mun? Ya bi bayanta, hakan ya sa ta afka ɗakin a guje tana kiran ma. Murmushi kawai ya yi yana girgiza kai, ya fice ya nufi ɓangaren Amna yana hana kansa fashewa da dariya, domin Rauda na yin ɗakinta ita kuwa ta yi waje da gudu tana faɗin tana ɗakinta, don Allah ya same ta za su yi magana. Da ya ƙwanƙwasa sai da ta leƙo ta ƙofar leƙawa, ta kafar leƙawa, sannan ta buɗe masa tana sake sauke ajiyar zuciya ta ja baya. Yana shiga ta rufe da ta datse tana sake rintse ido, don wallahi ba za ta taɓa yarda jikinta ya haɗu da na mahaukaciyar matarsa ba. Tana kallonsa ta ce, Honorable, yanzu fi sabilillahi kana kallon matarka za ta ringa duka na, amma ba za ka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta ba sai da ta illata ni. Yusuf ya yi tsaye ƙiƙam, bai yi alamun zai ƙarasa ya zauna ba ma a kujerun wajen. Kai irin kallon da yake ɗan bin ɗakin da shi zaka gane ba zai taɓa zama a cikinsa ba. A nutse ya ce, kin san ba ta son zage-zagen nan, idan kika kiyaye fa babu abin da za ta yi miki. Tana cikin wani yanayi ne, kana ganin ta zaka ga rashin nutsuwa a tattare da ita. Abubuwa ne sun yi mata yawa a yanzu haka. Ta nuna masa wajen zama ya kai sau uku yana ɗan sharewa, don haka ta riƙe ta rinƙa yawo, shi kuwa yana bin ƙafafuwanta da kallo. A burkice ta ce, sai ta ringa wani isa da isa kamar wata ka fara kwana a ɗakinta, ni ai ni ce matarka ta farko, yaushe ma ya zo nan ɗin? Ni ai bata isa ta gwada min son ka ba, ai ka sani sarai fi sabilillahi ko? Kai ya ƙara sokewa sai kuma ya ɗago ya dube ta, a cikin maƙogwaronsa ya furta in. Sai kuma ya ce, menene maganar da kike so mu yi? Sai a lokacin ta ɗan dafe goshinta ta furta, au, wai su mom ne suka yi kira na, an kawo masa sammaci daga gidan polisawa, shine na ce kar su je, bari in sanar maka yanzu yanzu a yi kiransa ya soke ko ma menene. Cike da tausayin kansa da kansa da kuma ƙara tsoron lamarin nan, yana dubanta da mamakin tun ɗazu sammacin har ya kai masu. Ta zo da nufin yin maganar amma ta bige da sanyo nata maganar. Maganar banza, maganar shirme, iyayenta jama'a, subhanallahi subhanallahi. Shine bambancin haihuwar da Allah ya umarce mu yi da irin wannan haihuwar. Yana dubanta ya ce, a'a kam, akan me zan saka ya janye maganar? Akan wani dalili aka kai masa sammaci? Ita ma ta tsaya da yawon da take yi ta ce, na ga aini matarka ce, zubar maka da mutunci za a yi idan aka kai iyayena wai gidan polisawa. Ban san dai abin da ake tuhumar su da shi ba, amma ko menene ƙarya ake yi musu. Kawai dai kansa ya ɗaga ya gyaɗa saboda ƙarara shirmanta da haukanta yake gani a bayyane. Ya juya yana faɗin, idan sun kira ki sanar masu su je ɗin shi ya fi alkhairi, dan ba zan hana a tuhume su ba idan sun yi laifi ko su wane ne su kuwa. Daga haka ya fice a ɗakin ya nufi nasa ɗakin cikin nutsuwa ya shiga kimtsawa domin ga dukkan alamu fitar za ta kama shi dole. Ita kuwa ta jima a tsaye cike da mamaki da tsoron furucinsa. Sai yanzu ma wasu abubuwa suka rinƙa dawo mata da kamar ya ringa kaucewa ko ya faɗa mata gwa-da-gwa.
Kukan wayarta ya saka ta ƙarasa, jiki a mace ta ɗaga ta amsa kiran wayar da ke wani irin kuka tana faɗin, "Ke wai kina gidan uban waye wai? Yanzu su mom na waya da lauyansu, 'yan gidansu, ƙawar nan tata da suka yi faɗa ta baya suka shigo har ana rirriƙe su, sai sun kashe ta da hannayensu. Wai sammacin da aka kai su ne suka kai, wanda ya zo ɗin 'ya'yan wannan 'yar tata ce da ta rasu, wai wallahi ba zai yi jiran hukuma ba, da kansa zai ɗaukar wa kansa fansa. Wai mom ta saka laya a bakin ƙanwarsa aka binne da ita, wai yau ita ma sai ya ɗinka mata layar a baki. Da ƙyar masu gadi suka fitar da shi a unguwar nan, an zagaye ta an cika ta da samari dai sai jifa gidanku ake yi. Sai da Dad ya sa aka kawo sojawa. Yanzu hanyar da za mu bi mu fito ma ta gagara. Inna lillahi, ki gaya wa mijinki. Kin san yaransa ne, idan ya yi magana suna ji, amma kina can kina wautarki." Wani irin ihu ta saki tana zaro idanuwa don addu'ar da za ta yi ta nema ma ta rasa. A rikice ta ringa rarumar hijabi tana faɗin, "Bari in sanar masa ina zuwa, gani nan ni ɗin ma. Laya kuma a bakin matacciya? Wata laya ce kuma? Mun shiga uku, laya, laya kuma." Ta fito da wayar a hannu ta yi niyyar nufar ɓangarensa. Ta ji ƙanshin turare ya gama cika falon gaba ɗaya, sai kuma ta ji ƙarar buɗe ƙofar baya ta ɓangaren da yake ajiye da 'yan kaso. Da sauri ya nufi wajen don ba ta tunanin za ta iya jiran dawowarsa ko ina zai je. "Sasa," ta faɗa da ɗan ƙarfi. Da sauri Taj ya yi baya ya tsaya, shi kuwa ya ja ya tsaya har ta ƙaraso. Jikinta na rawa ta shiga faɗa masa lalle lalle za ta je gidansu ba lafiya, kuma ya taimaka mata ya tura a yi wa samarin anguwarsu tsawa, suna son kawo raini gidansu. Ajiyar zuciya ya sauke yana dubanta a tausashe ce, "Amna, ki nutsu, ki fuskanci komai a nutse yadda ba zai ji maki wani illar ba. Babu wanda zai shiga gidanku, ba za a bari kowa ya tar da mahaifiyarki ba. Ki kula, idan kika ɗauki abin da wasa fuskar tabbas za ki lalata goma, biyar ma bata gyaru ba. Babban abu ne ya tunkaro ki, in kika yi wasa da ganganci zai cin maki. Maganar laya gaskiya ne ta aikata, za a gurfanar da ita. Idan kin san kina ciki ki shirya don babu wanda zai ƙyale. Amna, ki nutsu, kar ki janyo wa kanki idanuwa a lokacin da kurarki za ta yi kuka. Ki guji baki, shine kawai abin da zan iya faɗa miki." Daga nan ya juya ya fita. Taj ya maro ƙofar ya saka mata sakata. A tsaye take a daskare tamkar ta suma, da ƙyar ta iya tuna abin da ya faɗa. Ta dinga maimaitawa cikin kanta. Hakan ya sa a rikice zaro ido ta kuma ƙofar ta ja ta kasa buɗewa. Da gudu ta juya ta nufi ɗayar ƙofar, ita ma ta kama ta ja ta ja ta gaza buɗewa. Ashe nan ɗin ya fara ba da umarnin a ƙarƙame kafin inda ya bi. A haukace ta zube ta tartsatsa wani irin ihun da ya sa Rauda miƙewa a zabure. Ta nufo falon tana ajiye wayar ta da suke yi ita da Atu. Tana sanar mata zuwan Mama Hudu. Tana sake yi mata magiyar don Allah ta yi mata hanyar da za ta ga Rauda ɗin. Mama ciwo ya ci ta, ya gama cinyewa, ba ta da lafiya, kuma ta ce wai a asibiti an ce ba a ga komai ba. Gidan haya an kore su saboda a baya ma Salaha ke kawo maza tana lalatar ta. Ƙarshe Salahar yanzu ba ta san inda ta shiga ba. Ita kuma sai dai ta kwana a inda dare ya kama ta, idan safiya ta yi ta ci gaba da tafiya. Aiki aikatau ya gagare ta samu. Duk inda ta je ƙyanƙyaminta ake yi, ana yi mata korar kare, har da wajen da aka yi mata laƙabin marainiya daga zuwa neman taimako. Wannan lamari na shiga kunnenta. Kwancen nan ne ta ji ihun nan na Amna. Da sauri ta ƙaraso tana kallon ta. Da kula ta shiga ƙoƙarin kama tana faɗin, "Subhanallah, lafiya? Menene ke, menene?" Amna ta kasa na ihu da birgima. A bayyane kuwa a rikice take faɗin, "Na shiga uku, na shiga uku, wayyo Allah na, waye ya faɗa masa? Waye, na shiga uku, waye ya faɗa masa? Kar dai saboda wannan abin ake neman kashe min aure. Kar a haɗa ni da mijina, a raba ni da gidana. Sun rufe, sun hana ni fita, gashi ina kiran maman don in faɗa mata bana samu. Wayyo Allah na." Ihu take yi tun ƙarfinta da kuka da yadda Rauda ta so kama ta ta gaza. Hankalinta ya tashi ainin domin abin da Amna ke yi ba wai abin wasa ba ne, dole mutum zai tausaya mata.
Da sauri ta je ɗakinta ta ɗauki wayarta ta shiga neman layinsa don ya mata sallamar, dan ya mata sallama ya fita ta waya. Ta shiga bugawa amma ba ɗagawa. A dole ta nemi layin ma don har yanzu ihun Amna bai rage ba, tamkar wacce aka ce wa iyayenta sun rasu. Subhanallahi, hankali tashe ta shiga sanarwa ma abin da ake ciki. Ma ɗin ma muryarta ɗan birgice ta ce, "Baby, kin zauna a ɗakin ki, za a zo a rako ni. Za a zo a rako ki, ita ma za a kawo ta. Kar ki damu, ba komai ba ne insha Allahu." Mintuna ƙalilan jakadiya babba ta zo ta Ta baya aka buɗe mata bisa umarnin ma ita da wasu ma'aikatan ɓangaren Hajiya Babba suka tafi da Amna da ke cikin halin fitar hayyaci, domin ta ɗaga kiran wayar yayarta ta sake ɗaga mata hankali, ita ma ta sanar mata abin da yake faruwa. Ta ɗaura da faɗa mata cewa gawa ce mamansu ta saka wa magani, har abin ya zo kunnen Malik. Babban tsoronta da firgitinta sanin waye Malik, domin ko da ba su zauna zaman aure na mata da miji normal ba, ta ji waye shi na gasken gaske ba jin hasashe ba, kuma ta ga wasu ayyukan a aikace. Ita fa tun da aka faɗa mata babu irin haukan da bata yi ba akan Malik tun yana matashin ɗan kasuwa, ta ji ta sake riƙe shi a zuciyarta, domin Marisha ɗin nan babbar mai kuɗi ce da ke zaune a babban birnin Nijar, wacce ke cikin gwamnati kuma take tare da manyan ƙasa, wacce ta san ta dame babansu ta shanye a kuɗi balle wai su. Ta ji lallai ta kai tunda yau za a dube ta a ce ita ma matarsa ce. Idan har aka raba ta da shi ba ta tunanin in za ta iya rayuwa. Ta sanar wa yayarta ko me mamansu ke yi na asiri sai ta faɗa, sannan ta nemi ita a cire ta a cikin rikicin nan, don wallahi ba za ta iya saken rasa Malik ba. Ita ɗin suka fara kaiwa, sannan suka dawo. Jakadiya ta raka Rauda har wajen ma da ke ɗaya daga cikin ɗakunan ɓangaren Hajiya tana kwance don saboda yanayin jikinta. Amna kuwa a ɗakin Hajiya aka sauke ta. Cikin ikon Allah, tun kafin Hajiya ta nemi sanin wani dogon bayani a wajenta, ta ringa tona mata asirin mahaifiyarta har sai da abin ya gigita Hajiya, domin bata taɓa tunanin rayuwa na iya kasancewa haka ba. A dole ya nemi shaida a kusanta da kuma wanda zai zamo wanda zai yi magana da Amna, don ita yarinyar ta fara bata tsoro. Irin su ne ke shiga haukan ƙarfi da yaji idan suka rasa wani abin da suke so. Shi yasa ta fito ta yi jiran zuwan ba wanda ya baro wani rikicin a babbar fada da ake tafkawa da jama'ar gari kan a ba su mahaifiyar Rauda su ƙona ta da ranta, domin irin su barin su a doron ƙasa tamkar busa guba ne a cikin iska. Sai dai duk abinsu ba su iya shiga babban ɗakin taron da ake ta ɗauki ba daɗi da mahaifin Amna wanda ya sume tun da aka ƙona layar da aka ciro du ta yi hujoji cikin tsumma ya kai 5. Sai dai layar na nan bata lalace ba, shi yasa babban malamin masallacin masarautar ya sa aka haɗa garwashi yana ta addu'a ya ƙona layar da hannayensa. Sai ga mahaifin Amna da ke rikicin ƙarya ake yi wa matarsa, sharri ne, ya faɗi ƙasa sumamme. Da ƙyar aka samu numfashinsa ya dawo jikinsa, sai dai yana ta wasu irin abubuwan kafin a samu ya yi wani irin tashin da aka hana shi miƙewa tsaye cir bisa umarnin malam. Ana ta masa karatu, malamai zagaye da shi. Yusuf na zaune saman kujerarsa ta mulki. Sojawan da suka kamo su su maman Amna na zazzaune, kowa yana jiran wannan abin da aka ce a fara warwarewa kafin a hau shari'ar. Cikin ikon Allah ya dawo hayyacinsa cikin wani irin yanayi. Ya
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi Mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.